يعلمها إلا هو. عباد الله، من الذي تفرد بالبقاء والدوام؟ من الذي كتب الموت على جميع الأنام؟ ومن الحي الذي لا يموت؟ ومن الباقي فلا يزول؟ سبحان الله، سبحانه هو الله الواحد القهار. كتب الموت على العبيد وتعالى أن يفني وهو يزول. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. واعلموا أيها الناس أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan musulmi, godiya ta tabbata ga sarkin nan da shi kadai ne yake ya kadaita da dawwama baya karewa. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya rubuta wa duniya da abin da ke cikin ta ranar karewarta. Shi ne ya sanya wa wannan duniya, godiya ta tabbata gare shi wanda ya mai da wannan duniya gidan imtihani ne da ibtila. Kowa sai an jarabe, sai kowa sai an samu bala'i. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya mai da kabari shine wajen jin daɗi da miƙewar ahlul iman, in za ta cikin imani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah na cewa tabarakallazi biyadihi al-mulk. Tsarki ya tabbata ga sarkin nan da ya mallaki mulki, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi wannan sarkin da ya mallaki mulki yake yin yanda iso, mai iko ne akan komai. Allazi khalaqa al-mauta, shine ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan me? Dan ya jarabe ku ya gani, ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi iya aiki, wa huwa al-aziz al-ghafur. Abdullahi bin Abbas da ke fassara na aya sai ce Allah shi ne mamallakin mulki, shi ne mai ɗaukaka wanda ya so, ya ajiye wanda ya so, ya raya, ya kashe, ya wadata, ya sa talauci, ya bayar, ya hana. Kai mai iko ne akan komai, yana da cikakken iko akan kowane abu. Allah shi ne wanda ya kaddara rayuwa, kowane abu ya sa masa lokacin fara masa, lokacin karewarsa, kuma ya sa masa mutuwa. La ya'lamuha illa hu. Ranar mutuwar nan babu wanda ya san ranar mutuwarsa sai Allah ne ya san ranar da kowa zai mutu. Allah ya yi wannan ne don ya jarabe ku, ya ƙara muku imtihani, ya ga cewa wane ne a cikin ku zai kyautata aikinsa, waye kuma wanda yake zai aiki mummuna, don ya jarraba ku, ya muku mu'amala irin mu'amalar wanda ake wa jarrabawa, ya baiwa sakamako mai kyau ga wanda suka ci jarrabawa, da kuma kama waɗanda ba su jarrabawa da laifi hukunta su. Bayan Allah, ne muku wasiya da kaina a ji tsoron Allah. Allahu sara'ir, Allah shi ne ya san sirrin kowa. Ku yi tsoron Allah a ɓoye, ku yi tsoron Allah a bayyane. Tsoron Allah ita ce guzurin da za ta ba mutum dama ya samu abokin hira cikin kabarinsa. Ita ce fiyayyen abin da Allah zai tadar wa ɗan adam a lahira, yau mutum sara'ir, da ake tona wa kowa asirinsa, da Allah yake bayyana duk abin da aka yi shi a ɓoye. Yau malayin faulu abuwal, ranar da dukiya ba ta amfani, kwalliya ba ta amfani, cika ido baya amfani, barazana ba ta amfani. Yan uwa musulmi, wane ne yake banta da dawwama a wannan duniyar tamu? Wane ne yake banta cewa zai dawwama? Wane ne ya rubuta mutuwa akan kowane halitta? Wane ne kuma sarkin da yake raye baya mutuwa? Waye kuma wanda yake yana dan dawwammame ne? Babu wannan sai Allah barauce, sai alwahidu alqahar. Shi ya rubuta mutuwa akan bayi, shi kuma ta'ala ya tsarkaka ga a ce ga ranar ƙarinsa ta zo. Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin, duk kowace rai Allah ya ɗanɗana mata mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna, za ku zo ranar sakamako, kowa a cika masa ranarsa, a cika masa ladansa dai. Duk wanda Allah ya sa ya tsallake gaba da shiga wutar jahannama, Allah ya samu a cikin su, ya zama cewa ya tsunduma cikin aljanna, wannan ya samu rayuwa mai kyau.
Ya Ubangiji Allah, ka cikin malam, Allah ya gafarta masa, Allah ka raba kabarsa. Yan uwa musulmi, akwai zafi da ciwo ranar rabuwa da masoyi, amma ya zami mun imani da kaddara, mun imani da abin da Allah ya kaddara zai faru. Wannan sunna ce ta Ubangiji a cikin halitta, cewa ba shi ya mallaki mallaka, kuma mu kuma yadda da miƙa wuya ce namu. Yan uwa, Maulana Al-Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya bar rasuwa, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, mu tambayi kanmu, shin za mu dawoma a cikin wannan rayuwa a wannan zaman da muke haka? Ko ku a mu ma haka za mu zo mu tafi cikin wannan kabarin sai mun ji shine kuma kowa da kowa, kowa yau kansa wannan tambayar. Ina wani suka riga mu tafiya? Wai wa'anda suka jiya an mutu, shekaran jiya, bara ma an mutu, tuntuni kowa da ya taso ki gina ana mutuwa. Shin wanda suka mutu nan suna ina? Me suke yi kuma a can? Wani hali suke ciki a ciki? Wa ma za yi fa'alu bihim? Ko me ake da su? Ɗan uwa, kabarruka da kuke ganin su, kun je wucewa makabarta ko kun je jana'iza, babu wanda babu a cikinsa. Dabbatul awakhir wal awail wal awakhir, ta an zuba mata mutanen farko ta matse su, an zuba mata mutanen ƙarshe ta matse su. Wa dakhala al asagir wal akabir, an sa mata manyan mutane, an sa mata ƙananan mutane. Ta cika da mutanen da suke ba da umarni, wasu ce ayi kaza a bar kaza, akwai su a cikin kabar daga. Ta cika kuma da mutanen da ake ba su umarnin. Dan matul anbiya, annaba ma suna cikin ƙasa an binne su, malamai sun tafi an binne su, mawadata an binne su, fakirai an binne su, shugabanni ma an binne su, wa'anda ake shugabanta an binne su, maza an binne su, mata ma an binne su. Ɗan uwa, mu yi tsoron Allah, mu sani ma'auni na imani guda uku ne. Ko dai a shukur ala ni'am, bawa ya zama yana wa Allah godiya akan ni'imar da ya masa. Na biyu, ko ya zama cewa abinda Allah ya kaddaro ya sa masa ya zama ya yarda da wannan arda bil qadar, ko kuma as-sabr al ibtila. Wa'annan su ne ma'auni na imani guda uku. Yan wa mumini kullum ya zama cikin godiya ga Allah kan ni'imar da ya masa, kullum ya zama mai haƙuri akan yadda ya samu kansa, kullum ya zama mai rungumar ƙaddara ya ta zo masa. Kada samun ni'ima ya mai da mumini, bai kamata a ce mumini samun ni'ima ya mai da shi ya ɗagawa ba, ya wuce iyaka. Bai kamata kuma a ce samun kansa cikin cuta ko rashin lafiya ko talauci ko wani abu kawai haka, shi kuma ya sa shi ya yi ɗagawa, ya yi rayuwa ta wawayen rayuwa. Baƙin ciki da damuwa, cututtuka, ɓacin rai, kada su raba ka da addininka da imaninka a wannan duniyar tamu. Yan uwa, mumini na gaskiya shine mutumin da imaninsa ya zama shine garkuwa wajen fuskantar masifin rayuwar suke tunkararsa. Imaninsa da Allah, imaninsa da kaddara, imaninsa da Allah, abin da Allah ya yanke, to wannan shi ne imani garkuwa gare shi ga dukkanin abubuwan da suke taso masa. Allah yana cewa ma asabin muslim fil ardi wala fi abu illa fi kitabin qabla an nabraha. Babu wani abu da ya faru, wata musiba za ta faru a bayan ƙasa, sawa musiban nan ruwan sama ne babu, wani abu ne, gobara aka yi, ruwa ne, wani abu ne, wala fi anfusikum, ko akan kanku, waye gari kawai ce an muku mutuwa. Wannan illa fi kitabin, tun da ma cikin littafi Allah ya san da wannan, min qabli an nabra'aha, tun kafin ma a halicci shi wanda wannan abu ba kansa. Wasu ba suka ce a tun kafin ita kanta duniya ma a halicci shi, Allah ya rubuta abu kaza da kaza zai faru. Wannan ba wani abu ne ba wajen Allah, inda zalika Allah yasir. In yamsaska Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Wa'annan duka ayoyi ne wanda suke tabbatar mana da cewa mu rungumi kaddara abin da muka samu kansa. Yan uwa, ba zan tsawaita ba, na san abin da kowa ke ji a jikinsa. Allahumma innahu Ahmad Muhammad Ibrahim la yushriku bika shay'a, anta a'lamu bihi, in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعيده من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه الإسلام، ومن توفوا منا توفوا الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا خواتمه، وخير أعمالنا أواخره، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وارزقنا اللهم حسن الختام، وأعذنا من سوء الختام، وثبتنا اللهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا، واختم لنا بالتوبة والتوفيق لما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فهذا الدعاء، فهذا الدعاء ومنك الإجابة وعليك توكلنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Can baka samu waje ba.